الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Mai martaba Sarkin Haɗeja, Adamu Abubakar Maje, Allah ya ƙara maka lafiya. Allah ya ƙara maka tsawon rai mai albarka. Allah ya ji kan iyayenka. Muna alfahari da kai, muna ƙaunarka, muna son ka, muna kuma jin daɗin wannan masarauta da kake. Allah ya dawwamar da sutura da arziki da albarka a wannan masarauta ta Haɗeja. Yadda kake shigewa gaba cikin al'amuran addini, Allah ya shige gaba cikin lamarinka. Maƙiyanka da masu maka hassada, Allah ya sa su gane, kuma Allah ya ƙara yin gaba da kai. Ɗan majalisar sarki, Allah ya taimake ku yadda kuke ƙarfafa wa sarki gwiwa, kuma Allah ya ƙarfafa muku. Ciyaman na Haɗeja, babban malami da muka zo tare da shi, Barista Sheikh Ibrahim Abdulhamid, tsohon sanatanmu, da sauran waɗanda suka halarci wannan guri na malamai da limamai da iyayenmu mata da 'ya'yansu da jikoki da jami'an tsaro da duk wanda ya farin ciki ya zo wannan taro, Allah ya faranta masa duniya da lahira. Samun kanka a taro na Alƙur'ani shi kansa baiwa ce. Da ana biyan kuɗi a zo irin wannan taro, kamata ya a sa gate cewa ba wanda zai shiga gurin da ake taron Alƙur'ani sai ya biya, kuma za mu biya mu zo, don mun san alherin da ake samu a gurin taron Alƙur'ani. Akwai wasu manyan darajoji guda huɗu da ba a samunsu a ko'ina sai a gurin taron da aka kira saboda Alƙur'ani. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, majtama'a qaumun baitin yataba wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinatu wa ghashiyatuhumur rahmatu wa haffathumul mala'ikatu wa zakarahumullahu fi man indahu wa man batta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ba yi cincirundo an yi taro ba, an haɗu ba a wani ɗaki daga ɗakunan Allah, ana yin darasin Alƙur'ani, ana koyar da Alƙur'ani, sai Allah ya ma duk wanda ya zo wannan guri sai ya samu daraja ɗaya daga cikin guda huɗu. Na farko, nazalat alaihimus sakinatu. Allah zai saukar da nutsuwa, zai saukar da kwanciyar hankali, zai saukar da farin ciki, zai saukar da jin daɗi. Duk wanda ya halarci taron nan zai tashi Alƙur'ani, saboda Alƙur'ani zai tashi, Allah zai yaye masa damuwa da baƙin ciki, ya sa masa farin ciki, ya sa masa nutsuwa. Wannan abun ko ba a sai da shi a kasuwa. Illa nazalat alaihim sakinatu wa ghashiyatuhum rahma. Sannan sai Allah ya tuttulo rahama, ya bubbugo rahama, ya zubo rahama. Duk wanda ya zo wannan guri zai samu rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma dama wannan rahama ita kowa yake nema. Wa haffathumul mala'ikatu. Sannan mala'ikun Allah, bayan kun yi taro kun cika, za su zo su kewaye ku su yi muku ƙawanya, suna, ya Allah, duk wanda ya zo gurin nan saboda girmama littafinka, saboda girmama Alƙur'aninka, ya Allah, ka masa rahama, kai masa albarka. Mala'iku za su yi wannan addu'a. Wa zakarahumullahu fi man indahu. Sannan Allah ta'ala, daraja ta huɗu, Allah da kansa zai ambace su, me ya kawo su gurin nan, me yasa suka zo na Allah? Aka ce saboda littafin ka ne, ba wani abu sai littafin ka. Qur'ani suka ji za a girmama, Qur'ani suka ji suka bar komai nasu suka zo. To wannan ambaton da Allah zai wa ɗan adam.
Akan ya halarci gurin karatun Ƙur'ani ko wurin darasin Ƙur'ani ko wajen tafsirin Ƙur'ani ko wajen girmama mahaddata Alƙur'ani, wannan ya isa komai daraja. Wannan littafi na Allah Alƙur'ani, ai muna cewa Alƙur'an. Alƙur'an yana nufin shakaratu, littafin da Allah ya saukar da shi don a karanta, littafin da Allah ya saukar da shi don a fahimta, littafin da Allah ya saukar da shi don a aikata. Da Allah Ta'ala ya tashi sai ya zaɓa mana Alƙur'ani a cikin littattafansa, aka saukar wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya fi kowa daraja, ya fi kowa girma, ya fi kowa kima a duk halitta Allah, babu kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da za a kawo Alƙur'anin, sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu. A cikin mala'ikun Allah kaf babu kamar mala'ika Jibrilu. Jibrilu ya yi daraja, ya yi girma, saboda shi ya kawo Alƙur'ani, ya kawo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya zaɓi birane guda biyu inda zai saukar da Alƙur'ani, Maka da Madina. An saukar da Ƙur'ani a Maka, an saukar da Ƙur'ani a Madina. Shi yasa an kana karanta sura a ce makkiyatun, a ce madaniyatun. To Makka da Madina ta fi kowane birni daraja a duniya saboda sauka Alƙur'ani. Sai Allah ya ɗauki watan Ramadana ya saukar da Ƙur'ani a cikin watan Ramadana. Watan Ramadana shi kaɗai ne wata tilo da Allah ya kama sunansa a cikin Alƙur'ani, ya ce shaharu Ramadana lazi unzila fihi alƙur'anu. Wannan wata na Ramadana a cikinsa aka saukar da Alƙur'ani. Sannan sai Allah Ta'ala ya ɗauki daren da ya fi kowanne daraja sai ya fara saukar da Ƙur'ani a ciki, shine daren Lailatul Qadari. Yace inna anzalnahu fi lailatul qadari. Lalle mun saukar da wannan wata a cikin daren Lailatul Qadari. Yace inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin. Ko ƙiyamun laili, ko karatun Ƙur'ani, ko istighfari, ko salatin Annabi, ko hailala, ko sadaka, ko sallah a cikin daren Lailatul Qadari, idan Allah ya karɓa zai ba shi ladan wata 1000, shekara 84 da wata 6. Ladan da Allah zai baka kenan idan ka tsaya a daren Lailatul Qadari. Me ya mai da daren Lailatul Qadari ya samu wannan daraja? Unzila fihi alquran, saboda an saukar da Qur'ani. Mutumin da ya iya Qur'ani yake koyar cikin mutane ba kamarsa, yake cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafi darajar ku wanda ya koyi Qur'ani kuma yake koya wa mutane Alqur'ani. Sannan ya ce iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Ku karanta wannan Qur'anin domin zai zo ranar alkiyama ceto ga masu karatunsa. Sannan ya ce idan alkiyama ta tashi, yadda muke kujera kujera ɗin nan, guri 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 guri, alkiyama ma haka take guri guri guri. To gurin masu Qur'ani daban yake. Yace almahir bil Qur'an ma'a safaratil kiramil barara wallazi yaqra'u alqur'ana wa yatata'atu fihi wa huwa alayhi shaqu lahu ajrani. Yace wanda ya kware ya zama mahiru a cikin Qur'ani, kujerarsa tana cikin kujerar mala'iku. Ɗan koyo kuma kowane harafi ana ba shi lada biyu. Alƙur'ani ne in ka karanta shi ka ce bismillahir rahmanir rahim, kana da lada 190. Kowane harafi guda a Alƙur'ani lada 10 Allah yake bayarwa. In ka karanta harafi 324,400 na Alƙur'ani kai sauka ɗaya, kana da lada 3,220,000 in ka karanta Alƙur'ani sauka ɗaya, saboda wannan daraja ta Alƙur'ani. Sannan manufar saukar Ƙur'anin nan an sa ta a cikin abu shida. Na farko, Allah ya saukar da Ƙur'ani domin a yi ta karatu, karatun kawai, karanta Ƙur'ani. Ya ce Alƙur'anu shafi'un mushaffa'un wa mahilun musaddaqun, man ja'alahu amamahu qadahu ila aljannati wa man ja'alahu wara'ahu saqahu ila nari. Yace Ƙur'anin nan mai ceto ne, abin bawa ceto, kuma lauya ne mai bada kariya. Wanda ya riƙe Ƙur'ani, Allah zai sa Ƙur'ani ya zama dalilinsa shiga aljanna.
Wanda ya watsar da Ƙur'ani, Ƙur'ani zai tankaɗa shi zuwa wutar jahannama. Saboda haka abu na karanta, Allah zai ba ku lada akan kowane harafi, ba lada ɗaya ba, lada goma goma. Abu na biyu, bayan an iya karatu, sai kuma abu na biyu shine a san fassara. Kamar yadda iyayenmu mata suka haddace Alƙur'ani, to mataki na biyu shine a koya musu fassarar Ƙur'ani, su zama suna iya karantar da ƙira'a kuma suna iya yin tafsiri. Tafsiri shine mataki na biyu, a koya mutum yadda zai tafsirin Ƙur'ani. Tafsirin Ƙur'ani yana da matakai guda shida. Akwai tafsirin Ƙur'ani bil Ƙur'ani, akwai tafsirin Ƙur'ani bis sunnati, akwai tafsirin Ƙur'ani bi aqwalis sahabati, akwai tafsirin Ƙur'ani bi aqwalit tabi'ina, akwai tafsirin Ƙur'ani bil lugha arabiyya al fusha nahwan wa balagatan wa adaban wa lughatan wa sarfan, akwai tafsirin Qur'ani bil ra'ayil mahmud al maqbul allazi buniya ala al ilmi wal adali wat taqwa. Da Qur'ani wani gurin in baka gane wata aya, sai ta ce can din da baka gane ba, ga ma'anarsa anan. Ka karanta maliki yawmiddin, to baka san menene yawmiddin ba, sai Allah ya ce maka koma Qur'ani: wa ma adraka ma yawmiddin, thumma ma adraka ma yawmiddin, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma izin lillah. Ranar da wata rai ba za ta wa kowace rai wani abu ba, al'amari duka yana hannun Allah. To shine yawmiddin. Idan ka karanta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim, baka san siratal mustaqim ba, sai ka koma Qur'ani. Qur'ani sai fassara maka menene siratal mustaqim. An'amta alaihim, suwaye? Minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Da haka Qur'ani yana fassara Qur'ani. Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na maganganunsa da ayyukansa da tabbatarwarsa suna fassara Qur'ani. Sahabbai ɗaliban farko da suka yi sa'an malami, suka yi sa'ar darasi, suka yi sa'ar zamani, Annabi ne malaminsu, Ƙur'ani darasinsu, gaban Annabi makarantarsu, wa zai karatu ya kamo su? To sun fi kowa sanin Ƙur'ani a duniyan nan kan babu kamar sahabbai. Da haka sai a koma gurinsu in ba a gane aya ba: ku ya kuka fahimci wannan ayar, ya za ku fassara mana ita? Sai a koma gare su. Ɗaliban sahabbai su ne tabi'ai, su kuma bayan sahabbai sun koya daga Annabi suka koya musu. To in abu ya rikice ba a gane wata aya ba, sai a ce tabi'ai ku ne almajiran sahabbai, sahabbai kuma almajiran Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kuka fahimci wannan aya? In sun fassara wannan fassara, sai a karɓe ta. Idan ba a gane ba, sai a koma asalin tsuran harshen Larabcin da aka saukar da Ƙur'ani a cikinsa, domin a cikin yarurruka da ake a duniya, wanda yanzu an gano sama da yare 7,000 da ake magana da shi a duniya, Larabci shi kaɗai yana da ɗaiɗaikun kalmi har miliyan 12. Amma babu wani yare yanzu a duniya da aka tsinci kalmomi miliyan 1 a cikinsa da ake sarrafawa. Amma shi kaɗai Larabci yana da kalmomi ɗaiɗaiku har miliyan 12 da 'yan kai. Saboda haka Allah ya zaɓi wannan yaren ya saukar da Ƙur'ani a cikinsa saboda faɗinsa da yawansa da yalwarsa da balagarsa da kuma isarsa wajen ba da ma'anoni a cikin kalmomi. Sannan wannan kuma sai a koma zuwa ga ra'ayi wanda aka gina shi akan ilimi, aka gina shi akan tsoron Allah, aka gina shi akan adalci wajen fahimtar wasu ayoyi da yadda za a sarrafa su. Wannan shine ma'ana ta biyu na saukar Ƙur'ani. Abu na uku, aiki da Ƙur'ani. Ƙur'ani ya zo da ya canza rayuwarmu. Ga ubanmu, uban ƙasa, mai martaba sarki, Ƙur'ani ya ce a girmama manya. Ƙur'ani ya ce a tausaya wa ƙanana. Ƙur'ani ya ce a kula da mata. Ya ce a kula da tarbiyyar yara. Ya ce a kyautata ma iyaye. Ya ce a sada zumunta. Ya ce a zauna lafiya. Ya ce a yi alkhairi. Ya ce a kyautata. Ya ce a yi sadaka. Ya ce a yi sallah. Ya ce a yi zakka. Ya ce a yi zumunta. Ya ce a yi alheri. Duka waɗannan abubuwan Ƙur'ani yana koya mana. To kamata ya mu da muka karanta Ƙur'ani a ga rayuwarmu ta yi kama da ta Alƙur'ani, a ga halinmu ya yi kama da na Ƙur'ani, a ga ɗabi'armu ta yi kama da Ƙur'ani. Ƙur'ani ya hana rowa, in kana da kuɗi ka taimaka na ƙasa da kai. Ƙur'ani ya hana zalunci, ya ce a yi adalci. Ƙur'ani ya hana fitsara, ya ce a faɗi a kalmomi masu daɗi. Ƙur'ani ya ce a girmama iyaye, bayan Allah ta'ala da manzansa ba mai nauyi a kanka irin iyayenka. Ƙur'ani ya ce a caza zumunta, ya ce a kula da haƙƙin maƙota, ya ce a taimaka wa marayu, a taimaka wa talakawa, a taimaka wa zaurawa marasa aure, a taimaka wa marasa ƙarfi, a taimaki marasa lafiya.
A haɗa kai, a zauna lafiya. Waɗannan duk ɗabi'u ne na Ƙur'ani. A yi gaskiya, a yi amana, a cika alƙawari. Duk wannan karantawa ce ta Ƙur'ani. To Ƙur'ani ya zo ya canza rayuwarmu, ya mai da mu kan abin arziki. Lace laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Manufa ta huɗu ta saukar da Alƙur'ani, bayan an yi aiki da shi, an karanta shi, an san fassararsa, to sai manufa ta huɗu shine Alƙur'ani ya zo ne domin ya yi maganin cututtuka. Duk wata cuta da ka rasa maganinta, to koma Ƙur'ani. Cuta ta zuciya ce ko cuta ta fili ce, maganinta yana Alƙur'ani. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un. Allah ya ce na saukar da Ƙur'ani magani ne. Damuwarku, ciwonku, musifarku, tashin hankalinku, bala'inku, duk ku koma Ƙur'ani za ku samu magungunansu. Sannan Ƙur'ani kariya ne. Duk wani maƙiyinka da mai maka makaru, da mai maka hassada, da mai maka baki, da mai jifanka, da mai maka ƙulumboto, dukan ka riƙe Ƙur'ani ka yi maganinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana cikin azkar ɗinmu cewa da safe in ka farka, ka yi sallah asuba, kafin ka tashi daga inda kake, ka karanta ƙul huwallahu ƙafa uku, ka karanta Nasi ƙafa, ka karanta Falaki ƙafa uku, ka karanta Nasi ƙafa uku, kai Ayatul Kursiyu ƙafa ɗaya. Idan an yi azahar, kafin ka tashi, ka yi azkar, kai ƙul huwallahu ɗaya, kai Falaki ɗaya, kai Nasu ɗaya, kai Ayatul Kursiyu. Idan an yi la'asar, kai ƙul huwallahu, kai Falaki, kai Nasu, kai Ayatul Kursiyu. In an yi magariba, kai ƙul huwallahu uku, kai Falaki uku, kai Nasu uku, kai Ayatul Kursiyu ɗaya. Idan an yi isha, kai ƙul huwallahu ɗaya, kai Falaki ɗaya, kai Nasu ɗaya, kai Ayatul Kursiyu ɗaya. In ka zo kwanciya, kai haka da hannayenka, ka karanta ƙul huwallahu ƙafa ɗaya da Falaki ɗaya da Nasu ɗaya, ka tofa hannunka, ka shashafe jikinka. Ka sake yin haka, karanta ƙul huwallahu da Falaki da Nasu, ka tofa, ka shafe kanka. Kai ƙul huwallahu da Falaki da Nasu, ka tofa, ka shafe ƙafafuwanka. To duk wata musifa da za ta zo a daren nan ba ta isa ta taɓa ka ba, saboda ka yi Falaki da Nasu da ƙul huwallahu. Sai kai Amanar Rasulu, kai Ayatul Kursiyu, ka jabar wanka, ka kwanta. Duk wata musifa an ta zo, ba za ta iya keta ƙul huwallahu ba, ba za ta iya keta a Falaki ba, ba za ta iya keta Nasu ba, ba za ta iya keta Amanar Rasulu ba, ba za ta iya keta Ayatul Kursiyu ba. Idan an ga mutum yana ciwo, an je asibiti an nemi magani, an ga alama ba na asibiti ba ne, to a samo ruwan Zamzam, a karanta Fatiha a cikin ruwan Zamzam ɗin, a karanta ayoyi huɗu na farkon Suratul Baƙara a ciki, a karanta Ayatul Kursi, a karanta Amanar Rasulu, a Falaki da Nasi da Ulhuwallahu a cikin ruwan, a bashi ya sha. A samo ganyen magarya guda bakwai ɗanye, a dandaka, a zuba, a bashi ya sha ya wanka. In dai makaro aka yi masa, ko jifansa aka yi, ko ido aka yi masa, kafin kwana 7 za ku ga ya warke sarai. Sheikh Ibn Baz, babban malamin fatawa na ƙasar Saudiya, a cikin littafinsa na Tuhfatul Akhyar ya ce wannan an gwada, an gwada, an ga magani ne, saboda Ƙur'ani magani ne. Ibnul Qayyim a cikin Zadul Ma'ad da kuma littafinsa na wato Adda'u wad Dawa ya ce ya shiga Maka, sai ya gamu da larura, ya nemi magani ya rasa, sai ya ɗebo ruwan Zamzam, sai ya karanta Fatiha, sai ya sha. Sai ya ɗebo ruwan Zamzam, sai ya karanta Fatiha, sai ya sha. Sai ya ɗebo ruwan Zamzam, sai ya karanta Fatiha, sai ya sha. Sai ya ce sai ya warke sarai, aka rasa ciwon ma da ke jikinsa. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani a cikin muƙaddimar littafinsa na Silsila ya kawo cewa wata rana ciwo ya same shi, aka ce sai an masa aiki a zuciyarsa. Sai ce to bari ya je fara yin umara ya dawo. Aka ba shi lokacin da za a yi aikin. Ya ce da na je sai na daina. Lokacin aiki ya koma asibiti, aka sake bincike, sai likita ya ce yanzu baka da buƙata a yi maka aiki, ina ka je aka yi maka aikin? Abin da za a yi maka aikin ya kau, ina ka je? Ya ce ba inda na je, Zamzam ne ta sha. Ya ce to wannan miracle ne na ruwan Zamzam da Fatiha, ka je Allah ya warkar da kai, ba sai an maka aiki ba. Ya faɗi wannan muƙaddimar littafinsa. Wannan ya nuna kenan Ƙur'ani duk matsalolinmu zai warkar da su. Shi yasa ya ce fihi zikirukum, a cikin Ƙur'ani akwai ɗaukaka ku. Kuma ya ce kitabun mubarakun, littafi ne na saukan muku mai albarka. Kuma ya ce kitabun azizun, littafi na saukan muku mabuwayi. Hudan lil muttaqin, ya ce shiriya ne ga masu tsoron Allah.
Hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Qur'ani shiriya ne ga mutane, kuma bayani ne na komai komai dalla dalla, sannan kuma rariya ce da ake tantance ƙarya da gaskiya da shi. Saboda haka ina muku albishir, mutanen wanki namu na Haɗeja, da waɗannan bayin Allah da Allah ya sa suka samu dama suka yi hadda Alƙur'ani da ruwayoyi daban-daban. Shawarar da zan bayar guda uku, kuma sai na ga an yi biyu daga ciki. Ɗaya shine kowace ta buɗe makaranta, domin an koya maka, kai ma ya kamata ka koyar. Caye man allamar qur'ana wa man ta'allama qur'ana wa allamahu, wanda ya koya i koyar. Saboda haka tunda an koya muku, kuma ku je ku buɗe makarantu a unguwanninku, ku dinga koya ma 'ya'yanku da 'ya'yan musulmi wato wannan Alƙur'ani da aka koya muku. Shawara ta biyu ma, ita ma sai na ji an bayar ko kuma ana yi, shine fita ƙauyuka domin karantar da mutanenmu na karkara. Domin gaskiya karatun Fatiha yana shan wahala a gurare. Koyar da addini shine babban aikinmu. Wannan aikin na mai martaba kuke taimaka, aikin mai martaba ne. Wannan aiki da kuke na shiga ƙauyuka ku je ku karantar, ya kamata a ce tun da ciyaman yana nan, wannan aikin naka ne ciyaman. Kai ya kamata ka sai musu dan ƙarerriyar mota, ka sai musu dan ƙarerriyar mota ka ba su, domin yadda za ka je ka sa ruwa a gari, ka kai wuta a gari, kai firamare a gari, to kuma koya musu addini cikin zaɓen da aka yi maka yana ciki. Kuma kai mutumin arziki ne, dama kai na sarki ne. Saboda haka muna sa rai kuma muna maka kyakkyawan zato, cikin bajet ɗinka da za a, insha Allahu za ka sama ma waɗannan bayin Allah mota da za su dinga fita da'awa da ita. Abu na uku shine kuma sai na ji shi ma an ɗan fara, shine yadda suka yi karatun nan na addini, ya kamata kuma a ba su dama su yi karatu na zamani. Na je kwanan nan, na je Bauchi, an buɗe wata university online wanda ita matar gwamnan Bauchi ta buɗe, aka je muka ƙaddamar. Yana ba da dama mace daga ɗakinta za ta yi rijista ta yi digiri online ba tare da ta je ko ina ba, a ɗauko kwalin digirin ta har ɗaki a zo a kawo mata. To irin wannan digiri da ake online ya dace da irin waɗannan matan. Saboda haka za su iya sajjalawa, taimaka musu a musu rijista su ci gaba domin su ƙara faɗaɗa iliminsu na zamani yadda suka yi. Kuma waɗannan wanda suka yi karatun Ƙur'ani, mun gwada mun gwado cewa duk wacce aka koya mata Ƙur'ani a farko, to duk fannin da aka sa ta a zamani ba a asarar kuɗi. Kwanan nan mun ɗauki yara kusan guda 80 wanda muka yi musu interview, mahaddatan Ƙur'ani 'yan mata su 80, aka tantance su, aka tabbatar da haddasu, ko muka ce lalle waɗannan karatun medicine za su. Kuma yanzu haka an kai su university daban-daban daban-daban, suna nan sun fara karatu a fannin lafiya daban-daban. Nan gaba insha Allahu, in dai matarka ta je asibiti, namiji ya daina duba ta, mace ce wata za ta duba ta. Kuma nan gaba kaɗan mahaddaciyar Ƙur'ani ce likitan garinku, ta ce "Bismillahir rahmanir rahim" kafin ta tsira allura, ta ce "Bismillahir rahmanir rahim" kafin ta fara tiyata, ta ce "Bismillahir rahmanir rahim" kafin ta ƙara ruwa, ta ce "Bismillahir rahmanir rahim" ta wajen kula da haihuwa kafin ɗa ya fito, ta san addu'a da za a yi masa in ya fara zuwa. Wannan mafarkin mun fara, kuma Allah ya taimake mu, masu arziki da masu kuɗi da shugabanni, musamman ma lokacin da na gabatar da program ɗin aka fara, Vice President ya kira ni, ya ce, "Malam, an ce kana ɗiban 'yan mata mahaddatan Ƙur'ani kana kai su jami'a." Na ce, "Eh." Ya ce, "To ni ma zan ɗauki guda 100. Ka nemo guda 100 ka kai su duk jami'a da kake so a faɗin Najeriya, ni kuma zan ɗauki nauyinsu." Yanzu haka ya biya jami'o'in da muka yi wannan agreement da su, za a kai musu yara 100, kuma ya ce 'ya'yan talakawa kawai za a ɗauka, wanda aka san ba za su iya ba. Kuma ka ɗauko a Maiduguri da Yobe da Sokoto da Zamfara da Kebbi, duk inda ake fitinan nan babu inda yara za su yi karatu, to na nan gurin nake so a ɗebo. Yanzu haka jami'o'in duk ya tura musu wannan kuɗin gabaki ɗaya na yaran, har su gama karatu ba za a sake neman ya biya ko kwabo ba. Kuma ya ce mun ka ce musu kowace yarinya cikin 100n nan su tafi Zenith Bank ta buɗe account, zan dinga tura mata 100,000 duk wata. Ita wannan aikinmu ne malam, ba aikinka ba ne. Ita aikin gwamnati ne wannan, ba aikinka ba ne malam. Mu ya kamata mu yi wannan, ba kai ba. Na ce, to ai ni kuma na fara, ya ku biyo ni mu tafi. Saboda haka wannan hadda ta Ƙur'ani a garin Haɗeja, a gaban mai martaba sarkin Haɗeja, wallahi ba ƙaramin nasara ba ce. Allah ya ƙara ma lafiya. Kyakkyawar zuciyarka Da san jama'arka, da san addininka, da faɗin zuciyarka, Allah ta'ala ya maka wannan albarka, ake ta samun wannan a garinka. Ni kakanni na 'yan Carbin Barau ne. Wannan gidan na Carbin Barau dai nan gurin dai nan nan. Allah taimaki mai martaba. Allah ƙara mai martaba lafiya. Haɗeja, Allah ƙara wannan gari albarka. Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gari. Allah ya ƙara kawo lafiya da arziki da zaman lafiya da ci gaba a wannan gari. Duk wanda yake kasuwanci a Haɗeja, Allah ya yalwata arzikinsa. Duk wanda yake noma a Haɗeja, Allah ya sa wa nomansa albarka. Duk wanda yake kiwo a Haɗeja, Allah ya sa kiwonsa albarka. Duk wanda yake yin mulki a Haɗeja, Allah ya sa mulkinsa albarka. Duk wanda yake yin neman ilimi, Allah ya bada ilimi mai amfani. Masu aure duka, Allah ya yi musu albarka da aurensu. Wanda ba su yi auren ba, maza da mata, Allah ya kawo musu nagari. ‘'Ya'yanmu duka na Haɗeja shiryayyu, Allah ya ƙara musu shirya. Kangararrunmu gaba ɗaya, Allah ya shirya mu da su. Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya da Jigawa da Kano da Najeriya da duk ƙasarmu baki ɗaya. Aqulu qawli haza, wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah.